Ƙoƙarin dabarar zama da mijinki lafiya, don wata ta baki shawara, shawarar da za ta miki ita shawarar da za ta sa a kore ki. To a samu fahimtar juna tsakanin miji da mata. Na biyu suka ce wai a samu tolerance. Kowace daga cikin ku ta kalli mijinta, za ta ga yana da halin kirki, iya da wani hali na ɗabi'a da yana yi mata laifi kaza. Ke ma kina da halin kirki amma kina mai laifi kaza. To wannan laifin da kuke da matsala, ke yi ƙoƙari ki jure nasa, shi ya yi ƙoƙari ya jure naki. Misali, wani namijin baya son yana magana kina magana, ita kuma wata matar ɗabi'a ta ce. In ka gane tana da halayen kirki, wannan ne kaɗai matsalarta, to sai ka jure wannan idan ta yi ma, kuma ka ringa kauce hanya don kar ku haɗa a gurin. Ke ma kuma haka. To bayan na suka ce bayan an samu tolerance, duk da haka wata sai ya miki laifi sai kin masa. Sai suka ce a samu abin da ake kira forgiveness. Yafiya. Amma kafin forgiveness, abin da ake so a samu shine apologize. Apology. Ana buƙatar apology. Eh, na ga na yi wa matata ba daidai ba. To babu laifi in ba ta haƙuri. Ta yi min ba daidai, babu laifi ta ba ni haƙuri. Amma ina so mata ku fahimci cewa hanyar da namiji yake ba da haƙuri daban, hanyar da mace take ba da haƙuri daban. Daban ne. Sannan wajen ba da haƙuri, mafi yawan mata sun fi sauƙin haƙura akan mafi yawan maza. Wata rana gida ba zai sallama ba, ita ma ba za ta yi kaza. Na ce waye bai da gaskiya? Ya ce shi ne. Na ce to abin da za ka yi tunda baka da gaskiya, kullum kun samu da matarka baka da gaskiya, abin da za ka ringa mata haƙura shine in ka shiga gida ka yi sallama. In ta amsa, in mace ce kuna da salo kala-kala da kuka iya ba namiji haƙuri. Da yawa daga cikin maza ba sa ganewa. Duk lokacin da kuna da saɓani da matarka, kaga ta shirya ma abinci ta ajiye ma, abin da take buƙata shine ka haƙura. In ba ta son ka haƙura, sai dai ka je kicin ka ɗiba. Kawai tana dafa abinci, wata ma ba za ta dafa ba. Amma ta dafa, ta jera ma, ta yi kwalliya. To kana ganin ta baka, kana zuwa sai ka yaba. Matarsa sun samu saɓani, ba ta bashi abinci. Ba ta bashi abinci. Sai na ce, a wannan ba damuwa. Dama yana hanyar rijiyar zaki. Na ce to abin da za ka yi a can Kano, na ce kullum ka biyo ta yi kuza suya, ka sai kaza, ka sai lemon ka exotic ko wani kala, sannan ka sai ruwanka na roba. In ka je ka ci. Kwana ɗaya je ci bata mai magana ba, na biyu ya kira ni ya ce malam kwana biyu bata magana ba. Na ce to wannan na ukun ka je ka ci nama rabi, ka sha lemo rabi, ka shanye ruwanka. Kana gamawa kai wanka ka tafi ka juya kai kamar kayi bacci. Bawan Allah nan ya ci kaza rabi, ya sha lemo rabi, ya koma ya kama bacci. Kawai baiwa Allah na daji ya fara bacci. Shi kuma bacci ba, ta taso sadab sadab. Ka san mata mayin nama ne. Kawai ta zo ta sa rabin kazan na a gaba. Kawai sai tashi. Yana tashi ce ke uban waye ce ki ci mun abinci na. Kawai sai ta fashe da kuka, ita wallahi ba gaba aka aiko ta ba. Daga nan sai aka shirya, kaga a ruwan sanyi an shirya. Akwai wanda ya ƙara mata ta biyu, kullum gidan ya ƙi zaman lafiya kuma ya kasa gano waye bai da gaskiya. Yana gaya mun, nace to kaga tunda kana da hali, ka ɗauki matan nan ku bar Kano. Duk hotel ɗin da za ku kama kai da ita, ya zama akwai lambu a gurin. Kar ka dame ta da tambayar ta matsalar gida. Yamma na yi, ku yi kwana biyu, yamma na yi ka fito lambu. Ka sai mu kayan sha, dan ba ce kayan sha sha ba, kayan sha irin su ice cream, irin yogurt, irin su lemo da sauransu. Na ce kuma ka tafi wannan gurin, ku je da katuwar darduma, ku shimfiɗa a ƙasa. Zai shimfiɗa, zai kawo ice cream, zai kawo waye, su zauna suna sha. Ya ce wallahi kwana na ɗaya na biyu, yarinyar nan ta gama gaya masa duk abin da ke faruwa a gidan. Sai ya fahimci cewa hanyar da za a bi a ruwan shi ne canja wa amaryar gida, saboda ana zaluntar ta. Sai je canja mata gida, sai aka zauna lafiya. Da haka ba da rigima ko tashin hankali ake zama a cikin aure ba. Mace ce mijinta ya zo zai aure, wai sai ta ce ba zai yi ba. To daga nan kin yanki tikitin a sake ki.
Dan namiji ko mahaifiyarsa bata fiye tirsasa shi ba. Haka namiji yake. Da haka idan mijinki ya zo zai aure, kika tabbatar zai ba za ki iya hana ba, nuna masa kina son auren. Wasu abubuwan ke a ciki sai ga an zo an zo na lafiya. Amma kin zo kina tashin hankali. Ni yanzu yana daga cikin abin da ke min sauƙi a duniya shine in ce zan ƙara aure. Daidai yake da ɗauki shayi a cikin kofi na sha, saboda ba da zai tayar min da hankali. Amaryata, uwar gidana, ita ta je ta siyo min komai na lefanta, komai. Yanzu ta haifi ɗa, ɗan in ka gan shi a gurin uwar amaryar to bacci yake, amma ba bacci yake bai na tashi da sa ba zai fito daga gidan amaryar ya dawo wannan gidan uwar gidan, yana nan, a nan zai ci, a nan zai sha, a nan zai rayu shi. Sannan in tana da buƙatar abu sai ta zo gurin wannan ta karɓa. Shi sa wata ne wa'azi a Jigawa, na ce ainihin uwar gida ta no go area ce, ba wanda zai taɓa min ita ƙyale shi, babu shi. Saboda me? Ni ban san wani abu tashin hankali ba. In muka zo muna chapter da ita, yara sai su zauna su kai mana dariya saboda yadda muka fahimci juna. Yau in zan yi aure, zan ce mata zan yi aure, za ta ce Allah sanya albarka, kuma duk gudunmuwar da ya kamata ta bayar akan da auren za ta bayar. Ba rigima, ba tashin hankali. Kuma har yanzu ina ji da ita a raina kamar yadda nake ji da ita lokacin da na aure ta tana budurwa, saboda ba ta mun da hankali ba. Kuma ni ina da, ba zan kira shi zafin kai ba, ina da rigima. In ma an ce ba zan yi ba sai na yi. To wanda ma a biyo na haka ni mutunta a mutunta ni. Amma ku ba ku da wayo, sai ku hana mijin ku je ya aure. Bari gaya muku, wallahi tallahi aksarin mutanen da suke zama da mata ɗaya, bari gaya muku kada su, ko dai bai da kuɗin da zai ƙara, ko ba shi da lafiya, ko yana tsoron uwar gidan. Wannan su ne manyan dalilai kafin ka samu wanda kawai ra'ayi ne bai da shi. Ɗan kaɗan ne da yanku yanzu wanda kuke kuku ɗaya ne a gurin mijin, a bai da ra'ayi ne, a ke ke gawa, ke ke gawa bai da ra'ayi. In yi je majalisa yana faɗa wata magana ba wannan ba. Irin masu mata ɗin da sai zo majalisa ya ce ka ni duk ta mun da bai wallahi, ni da ma za ta mutu. Iya ne yana miki fatan mutuwa bai sani ba. Fatan mutuwa yake miki, kila a sujuda ma yana sa ki Allah ya sa ta mutu, ta takura mu. Na san mutumin da ya zo bayan shekara 10 ya yi aure, daga baya ce malam ni bai daga yanzu daga wannan shekara 10 ko uku ba zan wuce ba sai na ƙara. Saboda ya ta biyun ya gane cewa the difference is clear. Kuma wallahi mata da yawa, bari in gaya muku, ba ku sani ba ne, wata mata tana gurin mijinta ita kaɗai, sai wata ɗaya, wata biyu, wata uku bai kusanto inda take ba. Saboda a lokacin daɗewar da kuka yi har kun fara zama muharraman juna. Amma yana yin amarya sai ga yana zubuɗi, ke kuma sai hankalin ke tashi. Ke kika ja tun farko ya kamata ki bar shi ku ragargaje tare da ke da amarya. Amma sai da kika bari kin gama ragargajewa kin fita daga ransa, sai kuma ya samu dama ya je ya ƙara aure, sai me da ke koma baya. Amma duk ku ba kwa ganewa, ai ni kaɗai ce a gurin mijina. To daga nan da kika ce ke kaɗai ce a gurin mijinki, daga nan kika nuna ke ba cikakken mace bace, biki isa ba. Da Allah an gane? Shi yasa Sa'id ibn Jubair wata ran sai game da Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce kai aure ne? Sai ce a'a, bai aure ba. Sai ce kai aure, fa inna khayra hadhihi al-umma aktharuha nisaa. Domin wanda ya kowa alkhairi a cikin wannan al'umma shine wanda ya fi su yawan matan aure. Malamai suke wannan magana fassara guda biyu. Wasu suka ce abin da ake nufi manzala sallallahu alaihi shi kowa alkhairi saboda ya kowa yawan matan aure. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya, mai mata uku ya fi mai mata biyu, mai mata huɗu ya fi mai mata uku. Wannan gaskiya ce da ya kamata na gaya mu. Gaskiya ce da ya kamata na gaya mu.
Amma na san mata, shedan ya zo ya sa su akan wata hanya, ita dole so take ta zauna ita kaɗai a wurin mijinta. Allah ya raba mu da zama da mata ɗaya. Ba ku ci abin ba. To ni ma ba ku so ni ku ta mun addu'a Allah ya sa ba zan mutu da mata ɗaya ba. Iya daga cikin sifar mace ta ƙwarai shine kiyaye sallah. Ki tambayi kanki, kina kiyaye sallah? Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan mace ta yi sallah biyar, in mace ta yi sallah biyar, sannan ta yi azumin Ramadan, sannan ta yi wa mijinta da'a, za ta shiga aljanna ta dukkan ƙofar aljanna da ta ga dama. Abu uku ake so ki kula da sallah, yin azumi, sannan kuma da biyayya ga miji. In dai zaki wannan, shi kuma Allah ya lamunce miki zaki shiga gidan aljanna. To da haka mace ta ƙwarai tana kula da sallah yadda ya kamata, tana sa iyalanta kuma su kula da sallah. Iya daga cikin halin mace ta ƙwarai shine yi wa miji da'a. Matar Sa'id ibn al-Musayyib take cewa ma kunna nukallimu azwajana illa kama tukallimu umara'akum. Matar Sa'id ibn al-Musayyib take cewa mazajenmu mun kasance muna yi muku magana kamar yadda kuke wa sarakunan ku magana. Dan Allah, ko da yake zuwa gaban sarki zai mai magana mai hayaniya, ko ya tada jijiya, ko ya rashin mutunci. To tace yadda kuke wa sarakuna magana cikin girmamawa, haka muke wa mazajenmu magana cikin girmamawa. Ki tambayi kanki, haka kike? Haka kike? To wajibi ne wannan, miji girmama shi ake a mutunta shi. Shi yasa shari'ar musulunci hatta azumin nafila Litinin da Alhamis, ko ma wani irin azumin nafila, in dai mijinki yana gari, to baya halatta ki sai kin nemi izininsa, dan saboda girman miji. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya ce law kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha lima ja'ala Allahu 'alayha min al-haqq. Da a ce akwai wani mutum da zan sa yi wani sujuda, kun san dai ba a yi sujuda sai ga Allah ko? To da akwai wani mutum da zan sa yi wani sujuda, da mace zan sa ta yi mijinta sujuda saboda girman haƙƙin mijinta a kanta. Amma wata ba ta da abokin rigima sai mijinta, ba wanda za ta ci mutunci sai mijinta, ba wanda za ta yi rashin kirki sai mijinta. Mijin nan ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatar da ke, ya ba ki gurin zama. In ya rasa abin da zai kawo gida, hankalinsa ya tashi. In ya samu, shi kenan ya shiga murna. To lalle mu kula da wato haƙƙin mazajen nan. Ki zama mai da'a ga miji. Iya daga cikin siffar mace ta ƙwarai, zan yi a gurguje saboda lokaci, shine yi wa 'ya'ya tarbiyya. Kar ki duk ɗora kanki a tarbiyyar da ba ta daidai ba. Wani sa'in sai kin daure sannan zaki ɗora ɗanki akan hanya ta daidai. Wani lokacin za ka yi wa ɗanka abin da kai ma ba san kai masa kake ba, amma ka yi masa ne don ka gyara shi. Kamar yadda ma nuna gaya muku, wannan kuna ganin shi ɗana ne. Lokacin da zan kai shi tsangaya ta haddan Qur'ani ba na so, saboda gurin duk da dai makaranta ce ta zamani, amma an yawa a gurin, abincin gurin bai kai wanda zai ci a gida ba, gurin da zai kwanta bai kai inda zai kai shi a gida ba, amma na ga gwanda na kai shi yayi Qur'ani, in ya dawo sai ya murmure. Yanzu idan an zo ina da masallaci a gida, wani sa'in ina ji za a yi kiran sallah sai an tayar zan fito, saboda duk inda zan iya karantawa za su karanta. A shiga can ciki, a zo ƙasa ƙasa duk a karanta. Da ba mai wannan ba, to da baka samu wannan ba. Shi sa ɗanka ka ɗora shi akan hanya. Shi kansa wata ya taɓa faɗa, ya ga kamar ba na son shi. Na ce a'a, na ce ina son shi, amma in ban kai shi wannan gurin ba, to ba zai wannan karatun ba. Mahaifina abin da ya mu, muna gidanmu, amma mahaifina ya ɗauke ni ya kai ni cikin almajirai, nake kwana akan fatan kirki. Wando na yakan yi kwarkwata, sai na tafasa ruwa sai in sa shi a ciki, kwarkwatar ta fito, kwan ya fita, sannan in mai da wandon. Ni da kuke gani na ci gajala. Kun san gajala? Gajala shine a samu tuwon gero, tuwon dawa, tuwon masara, tuwon alkama, tuwon komai, A samu miyar kuka, miyar kalkashi, miyar taushe, miyar kaza, miyar kaza, miyar kaza. Sai a zuba su a waje ɗaya a tukunya da daddare, a sa kanwa, safiya na yi za a zo a haɗa wuta a tafasa shi. Wallahi da kun taɓa cin wannan abincin, ba ku taɓa cin abinci mai daɗin sa ba. Wallahi gajala akwai daɗi. A lokacin nan mahaifiyata har hawaye tana yi tana ganin an takura. Amma daga baya sai na fuskanci gata aka mun, an mutunta ni, an kimanta ni. Da an banda a wannan lokacin ban yaka ba, da yanzu ban zama abin da na zama ba. Amma sai ga uwa ana faɗa da ita an kai ɗanta makaranta. To sai kun yi wa ƴaƴanku tarbiyya, kun ɗora su akan hanya ta daidai. Kuma ita ka'idar rayuwa, duk waɗannan malaman da kuke gani, da za su gaya muku wahalar da suka sha kafin su inda suka sha, za ki sha mamaki. Kalli mai kuɗin garin ku ya baki labarin wahalar da ya sha. Kalli ɗan majalisa ko ciyaman ya baki labarin wahalar da ya sha. Kalli duk wanda zaka yi ganin yanzu ya kai wani matsayi ya ba ku labarin wahalar da ya sha kafin ya zama yadda ya zama. Sannan iya daga cikin sifar mace ta ƙwarai shine zama a cikin gida sai da dalili za ta fito. Wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Kada ku dinga fita irin ta jahiliya, ki kwalliya, ki sa takalmi mai tsini, ki yafa gale, ki fita. Wannan fita ce irin ta jahiliya, ko mala'iku na tsine miki albarka. Ba a san mace ta fita sai da dalili. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ya halatta mace ta je masallaci, haka ne ko? Amma manzo Allah ya ce idan mace za ta je masallaci kar ta shafa turare. Masallaci fa, ina gidan biki? Amma mata ne su kwalliya, su sa turare ko su fita. Bar san cewa a shari'a karo ba ce, ko da ba ka zina fa. Idan mun kallo na hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyuma imra'atin nista'tarat wa marrat ala qaumin liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk macen da ta sanya turare ta wuce ta gaban mutane dan a ji kanshinta, manzon Allah ya ce wannan mazinaciya ce. Ibn Hibban ya fitar da hadisin da Hakim, Albani ya inganta shi. Iya daga cikin siffar mace ta kware shine in za ta fito ta ringa rinsa idan ta kar ta ringa kalle kalle. Kai, mijin wani ya sa sabuwar shadda, ashe mijin wacce ya canja mota, ya na ga mijin wacce ya yi kyau. To an tafi titi ana kallo. To a musulunci wannan haramun ne. Wa qul lil mu'minati yaghdunna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Allah ya ce a gaya, manzo Allah ya gaya wa mata su rintsa idan su, su daina kalle kalle, sannan kuma su kiyaye al'aurar su kada su je su yi. Iya daga cikin siffar mace ta kware ya zama tana da ɓoye sirrin mijinta. A cikin wannan abubuwan da na tsallake nake gaya mana, nace musu akwai mutual understanding, akwai tolerance, akwai apology, neman tuba, akwai forgiveness. To na biyar shine respect, mace ta ringa mutunta mijinta. Na shida shine secrecy ko confidentiality, mace ta ringa ɓoye sirrin da ke tsakaninta da mijinta. Advantage ɗin wannan, in kika je kina ba wani third party labarin ki da mijinki, zai lalata miki aure. Ki ƙoƙarin yadda za ku zauna da mijinki lafiya, ki daina yaɗa sirrin mijinki, ki daina wannan. Abu na gaba a gurguje shine ana son mace ta ringa kanta ado da ambaton Allah. Duk inda kina aiki kina karatun Qur'ani, kina aiki kina la ilaha illallah, kina aiki kina subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, idan kina zikiri dan ki zama a cikin wadhakirin Allah kaseeran wadhakirat a'adda Allah lakum maghfiratan wa ajran azima. Dan kuma ƴaƴanki su koyi cewa ko da yaushe zikiri ake. Manzo Allah ya ce la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Harshen ka kada ya gushe yana danye da ambatan Allah. Sannan a koyawa ki saba da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na ƙarshe, duk macen ƙwarai za ta taimaka wa mijinta ya zauna da iyayensa lafiya. Kullum ki riga ƙoƙarin kyautata wa iyayensa, abin da bai yi musu ba ki sa yi musu. Uwar mijinki ba kishiyarki bace. In tana da hali mara kyau tana takura miki, in mahaifiyarki tana da halin da take takura miki, za ki iya faɗa da ita? Ba za ki iya ba. To sai ki yi mata biyayya, ki haƙuri da ita. Su kuma za su ji tsoron Allah, in sun gane za a iya samun matsala tsakaninsu da iyayensu, to a zauna gida daban-daban. Haka ake yi, a zauna gida daban-daban. In ka iya tafiyar da matanka, za su girmama wa mahaifiyarka. Kullum na ga mutum wai matarsa tana cin mutuncin mahaifiyarsa, mamaki yake.
Na farko dai ni ba na samun saɓani da iyali na in je in zauna in yi mahaifiyata bayani. In kaga an je wannan gurin to rabuwa zan yi. To da haka ni ba na zuwa. Sannan ni da na tashi, gidan da na gina mahaifiyata daban, kuma gidana daban. Sannan hatta abinci, yadda iyali na suke da damar su dafa abinci, haka mahaifiyata nake mata cefane cikakke na dafa abinci da kuma wanda zai dafa mata. Amma tare da wannan duka iyalaina, musamman uwar gidana, ita wannan kullum ne in ce abincin safe sai ta kai mata, in ce na rana sai ta kai mata, in na dare sai ta kai mata. Kaga ba buƙatar abincin take ba, amma mutunci ya sa ana kai mata. Bata shigo gidan ta takura wa kowa ba. Amma ka ga wai tsakanin uwar miji da mata wai ba a ga maciji? Tsakani da Allah wannan daidai ne? Uwar miji ai uwa ce, uwar mata ma uwa ce. Amma sai ka ga wai ita matar ba abin da ta tsana shine kyautata wa mahaifiyarsa. Ina ruwan matarka da abin da za ka yi mahaifiyarka? Ai sai dai ta ga kawai kana yi. Za ka sai mahaifiyarka nama ko baka siya a gidanka ba, kawai ka siya ka kai. Za ka yi ɗinka mahaifiyarka sutura ko baka ɗinka a gidanka ba, ka je ka kai mata. Matarka sai dai ta ringa gani kawai. In ta isa zo ta kare ka ta ce me yasa kai kaza. Haka in za ka yi matarka ba ruwan kowa, yi wa matarka gwargwadon abin da kake ganin za ka iya mata na haƙƙinta. Amma sai mu je mu ringa cakuɗa al'amura, bayan kuma dole ne mu zauna da iyayenmu mu kyautata musu. Dan Allah mu ji tsoron Allah. A zauna da iyaye mata, ki ƙoƙari ku zauna, iya daga cikin alamar ke mace ta gari ce. Ki ƙoƙari ki zauna da mahaifiyarsa lafiya, ki zauna da ƴan uwansa lafiya, ke ki zauna da shi lafiya. In su sun miki wani abu, Allah yana nan zai sa. Roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wadda ba ta da kishiya, in ba ta so to shikenan, wacce kuma take so Allah ya sa a yi mata ta alkhairi, wacce ko ba ta so shikenan, amma mata da ce wani zama haka Tunda ba ta so, wanda ba ta so su daga hannu.
Inda ba ta so ba.
To tunda duk kuna so Allah ya sa a yi muku. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.